Je in yanka. La yalzamuhu ma arada an yataqarraba bi dhabhihi aw nahrihi ila tilka alqubur. Ba tilas ne a ce sai ya tafi wancan kabari ya yanka ba, wannan ma ba tilas ba. Wal yaf'al zalika bi mahallihi wujuban, tunda ya alƙawarin zai yi din, yayi a inda yake tilas. Ba wani dalili cewa sai ya je kabarin wani ko sai ya je kabarin wali kaza. Wa yatasaddaqu lahu bihi lil fuqara, idan yayi kuma, tunda ya ce Allah yayi wa, to ya sadakar da naman ga fakirai. Muna tare? Wa in nazara jinsa ma la yuhda, hadaya da dabba ake yi, ko ba gaba? Kuma hidima mun sani iri-iri ce. Idan muka duba, za ka samu a makabarta akwai masu hidima. Me suke yi? Suna gyaggyara kabarurruka, ana tona kabari a bar shi saboda wasu za su kawo gawa. Allahu bikum lahiqun yaghfiru lana wa lakum. Allah ya mana gafara yayi muku. Allah, idan mutum ya kaddara cewa kabari ne zai bashi abin da yake nema ko zai tsare shi daga abin da yake neman tsari, to wannan ziyara ta zama ta shirka. Akwai masu zuwa, Allah sai sun ɗebo ƙasar wurin. Yasa ake sa malamai musamman a Baqiya a Madina suna wa'azi har suna daban-daban. Don tsiyar mutum kowa ya jin larabci, ai ya jin harshen garinsu. To an samu malamin garinsu ce ga inda ake ziyara, ya jama'a, haram, hadha haram, la taf'alu hadha, innahu la haram, if'alu kaza kaza, ud'u lahum. Haka ake suke ta faɗa laluma da ba tashin hankali. To ana hidima ma kabari irin wannan. Kuna ji jama'a? Ba wai ana yi wa kabarin mamaci hidima ba ne, shi kan yana can ai. Allah sa muna tare. To idan akwai mutane a gefen wannan kabari, talakawa, aw mujawizuna laha, mujawiruna aw mujawiruna laha, ko wanda suke maƙwabtaka da wannan makabarta, ka fuqara il madinati al munawwara, kaman fuqara'un Madina. Allahu akbar, Allahu akbar. Yanzu wa zai je wannan makabarta ta Baki'a ya ce makwabta fuqara'u? Wannan ba yanzu ba ne. Allah ya kai mu in nunnuna muku. Ba za ku ce amin ba ku? Ya kai mu tare duk in nunnuna muku wurin. Lazimahu ba'athuhu ilaihim. To tunda ya ce yayi alkawari zai yi hadaya da dinarai ko riga ko dirhamai, to sai a wurin kabari kaza. To sai a ce to kusa da kabarin akwai fuqara'u, eh, to ya ɗebi rigunan ya kai musu fuqara'u din. Ana zuwa kabari a sadakar da riga ne? To sai ya baiwa makwabtan kabarin. Muna tare? Wa in lam yakun hawla quburil anbiya'i aw al awliya'i fuqara, idan kuwa ba wa fakirai a gefen kaburrukan annabawan ko waliyan, yantafi'una bima nazarahu min athiyabi, da za su yi amfani da abin da ya alkawari na tufafin, wa ma ba'daha, ko dirhamai, wajaba alaihi ikhrajuhu bi mahallihi, wajibi a kansa a garin sun da ya alkawari ya cire a garin ya baiwa fakiran wannan wurin. Wattasadduqu bihi lil fuqara'i ala al mashhur, kuma a garin nasu yayi sadaka da shi ga fakirai. Wannan ita ce magana shahararriya a gun malamai. Wallahu a'lam bis sawab, Allah shine mafi sani ga abu daidai. Wa ilayhi al marji'u, kuma gare shi makoma take.
Wal ma'ab, daurin juyawa, ita ma makoma ce. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil al-awwab, nabi an-nabiyil awwab, wa ala alihi wa ashabihi dhawi as-sidqi was-sawabi wat-tabi'ina wa tabi'ihim ila yawmil ma'ab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Babi ya kare ko? To sai babul jihad mun fara ko? Mun fara babul jihad. Kamar yadda muka ce jihadi kashi-kashi, wanda ana jihadi da dukiya, ana jihadi da makamai, ana jihadi da ilimi, ana jihadi da zuciya. Ka yaƙi zuciyarka. Me yake ce tun kana yaro? Me yaƙi birnin zuciyarka, nemi tauhidi da zakka, kaza haji hadda wanka, tun ba aiko mala'ika ba. Aliyu Na Mangi, ka yaƙi birnin zuciyarka. Kenan ana yaƙi da zuciya. Innan nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima a rabbi. Lalle rai mai yawan umarni take, yawan umarni ce da mummunan aiki. Akwai kuma annafsul mutma'inna, ko ba haka ba? Yawa, sai radiyatan mardiya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah ya sa muna ciki. To shi jihadi, kamar yadda muka karanta baitoci guda uku, ga maimaitin su ba tare da fassara ba don mun fassara ko. Babun fil jihadi wal jizyati wal musabaqa. Jihadi da jizya, abinda waɗanda suke zaune tare da musulmi suka ce su a bar su akan addinin su, za su bai wa gwamnatin musulunci goyon baya, kar a taɓa su, amma za su zauna al'adunsu na gargajiya ko bautar gumaka ko me ma, to a bar su, amma za su biya jizya. Jizya kamar kuɗin gadinsu da ake yi, za ta wasu ba, saboda haka za su biya wannan kuɗi. Sannan babin zai magana akan musabaka, wacce musabaka ce ta halatta, wacce musabaka ce bata halatta ba a musulunci. In Allah ya so za mu ga wannan. Sharaɗul jihadi fi ahammil amkina kifayatan ma ayi walin fi sana ala sahihin aqilin hurrin zakar wa muslimin balighin qad iqtadar min ghairi dainin halla aw abawaini aynan idha futu wa bitta'yini. Wannan mun fasara ko sai na sake? Jo sun yi shiru. To nan yi muku din, ai za ku dan manta inda kuka dan manta yanzu. To wanda zai ba eh to amma dai kuma an ce ku din ku riƙa nazari, ai ba ku yi. To saboda Allah kullun sai an maimaita. To jihadi dai farilla ne a muhimman wurare, kuma farilla da kifaya ma ayi walin fi sana, tare da dukkan jagora. Ana yaƙi ne a bayan kwamanda. Kwamanda shine jagoran yaƙi ko kuma wanda sarki ya naɗa, kuma ko da fasiki ne kai yaƙi a bayansa, ko fasiki ne, fasikancinsa na kansa, kai masa tawaye ka ƙi zuwa, laifin ya fi fasikancin da yake yi. Muna gane wannan ko jama'a? Aha, wannan yana cikin alal mar'il muslimi as-sam'u wa ta'a fima ahabba wa kariha ma lam yu'mar bil ma'siyah, fa idza umira bil ma'siyah fala sam'a wala ta'a. Komai fasikancin fasiki, in jagoranka ne, In ya ce je kai sallah, a buɗe masallatai ayi sallah, ka ce ba za ka je ba? Ko baya yi shi? Na kuna ji jama'a, ko baya yi? Amma ya ce a kukkulle masallatai kar ayi sallah, komai sallarsa ba za mu yadda ba. Ko da za mu yi ta sallar mu, don haƙƙin sallah ba nasa ba ne, na Allah ne. Shi halitte shi, shi ma tare da kowa da kowa. Mun gane wannan? To ya ce maka shine akan mai lafiya, mai hankali, ɗa ba bawa ba, musulmi ba kafiri ba, baligi ba yaro ƙarami ba, wanda ya samu ikon yin yaƙin, wanda kuma babu bashi a kansa, da bashin da lokacin biya yayi kuma yana da abin biya, to ya tsaya ya biya bashin nan. Mai bashi zai zo gobe da sassa, gobe da yamma, kuma ranar biyan ka ne dama za ka biya gobe da yamma ƙarfe 4. Kuna ji? Kuma kana da abin biya. To aka ce jihadi, jihadi jama'a, sai ka je ka samu kwamanda ya ce ranka ya daɗe, na yi alkawari zan biya bashin da ake bi na yau, kuma na samu abin biya. An ce a tafi jihadi ƙarfe 8 na safe, sai kwamanda ya ce to ka zauna har la'asar ka biya bashinka, ba dole sai ka tafi tare da mutane ba. In kuma dama wannan dufu'a ce kawai ake so ta isa, to shi kenan shi ba sai ya je ba. Me ya tsare shi? Bashin da ake binsa lokacin biya yayi, kuma ya samu abun biya. Allah sa mun gane wannan baitin. Jama'a, wannan me yake nunawa? Muhimmancin biyan bashi. Muhimmancin me? Biyan bashi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa matalul ghani zulmun. Taurin bashin mawadaci zalunci ne. In dai kana da abun biya ka ki biya, ka kai azzalimi ne. Allah tsare mu. To amma idza fuju, idan kafirai suka kawo muku farmaki, suka kawo muku hari, to ainan, to jihadi ya zama fardu aini wa bitayini. Sannan kuma idan jagora ya ce wani Malam Suleiman, Malam Hassan, Malam Ibrahim, Malam Musa, gobe a tafi yaƙi jihadi, a zuwa karɓi makamai, to dole ka tafi. Ba fardu ayin, ba fardu kifaya ba ne wannan, an maka appointment. Shine kenan ya nuna duk soja da ya yadda aka ɗauke shi a matsayin soja, to an ba shi appointment na zuwa yaƙi in dai komanda ya ce ya tafi. Shi yasa a soja babu cewa sai an jima. Obey before complain. Ka yi biyayya, an maka umarni sai ka yi biyayya, sannan ka yi ce complain. Je ka cire bishiyar nim ɗin can, sai ce to, ya je tsugunna ya dinga mummurɗawa, ce to dawo, kana da ɗa'a. Amma ka ce wai wa zai iya cire bishiyar nim, to ka shiga uku. Jama'a muna ji kowa ma ji? To wannan shine abin da muka yi, sai ci gaba ko? Hatman alaihim yu'radu al-islamu aw jizyatun inna lahum ahkamu wa qutilu illa an-nisa waz-zamna والطفل والمجنون والشيخ الفنا ومثل الأعمى راهب منعزل إن لم يكن رأي له مستعمل والقتل بالنار وسم يحرم إن أمكن الغير وفيهم مسلم. الحمد لله. تا ya ce ah, to wancan din ko mu faro daga sharhin sa shi ma, ko kuma mu fassara wannan tukun. Yace hatman alaihim yuradul islamu, idan kuka je yaƙar mutane ba manufar musulunci ba ne a yaƙin, tilas a bijiro musu da musulunci. Awwal ma tad'uhum ilaihi shahadatu Mun karanta wannan da yawa. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika ɗan aika, sai ce farkon abin da zaka kira zuwa gare shi shahadatu an la ilaha illallah har zuwa ƙarshe. In suka yi biyayya sai lamba ta biyu, in suka yi biyayya sai lamba ta uku. Am tuna wannan? Saboda haka musulunci ba wai yaƙin yake so ba. Farko a bijiro musu da musulunci hatman tilas. Idan sun karɓa, alhamdulillah, abin da ake so kenan. Wa illa, in kuma ba su karɓa ba fa, au jizyatun, to su biya jizya, kuɗin gadinsu da za a yi. Na za ku zauna lafiya da musulmai? Ita a sosai ma, su ba tsokana. Ba za su ku aikata wani abin da musulunci yake ki ba, za ku yi tafiya irin tsirara-tsiraran nan da kuke yi ba? Sai ba za su yi ba. Ba za ku zo kuna shan giya a cikin musulmai ba? Ba za mu yi ba. Ba za su yi. To shikenan, za a yi gadin ku, ku riƙa biya, ku yi ta yin bautar gunkin ku. Kuna ji jama'a? Inna lahum ahkamu, matuƙar hukunce-hukuncen musuluncin zai same su, banda kaza, banda kaza, banda kaza, sun yadda, to shikenan su biya jizya. Inna lahum ahkamu, idan hukunce-hukuncen musulunci ya iske su sun yadda. Allah sa muna tare. Wa qutilu illa an-nisaa waz-zamna wat-tifla wal-majnuna wash-shaykh al-fana. Wa qutilu illa an-nisaa, idan kuwa suka ce su ba musulunta, ba biyan jizya, kuma duk abin da suke ba za su daina ba. A ku rena daular musulunci kenan, ko ba haka ba ne? Qutilu, a yaƙe su. Faqtuluhum haythu thaqiftumuhum, ku kashe su duk inda kuka same su. Illan nisa, sai dai mata, ba a yaƙin mata, ba a kashe mata, in ba yahudin Isra'ila ba, la'natullahi alaihim wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Illan nisa, mai hankali in yana yaƙi banda yara, banda mata. Har yanzu dokar Majalisar Ɗinkin Duniya akan wannan take tafiya, sun ɗebo daga musulunci. Wazzamna, da masu shamajika, su ma ba za a yaƙe su ba. Wa ɗifla, da yaro ƙarami, shi ma ba za a yaƙe shi ba. Wal majnuna, mahaukaci ma ba za a yaƙe shi ba. Wa shaykhal fana, da tsohon da ya tsufa. Fana a shehul fani, tsoho tukub, tsoho tukub, amma sai in ba shi yake koya musu dabarar yaƙin ba. Tsohon soja ya iya makirci, ya zo kawai yana koya musu a ɓoye, ba zai iya zuwa gun yaƙin ba don ya tsufa. To aje a fara da shi, a fara da kashe shi, mugu kawai. Kuna ji jama'a? Wanda ba za a taɓa ba, tsohon da ya tsufa, ba ruwansa da koyawa mayaka yaƙi. Sai ya ce wa misalul a'ama rahibun mun'azilu, rahibun mun'azilu, mai bauta da ya nesanta kansa da mutane, wanda ya nesanta kansa da mutane, misalul a'ma, to misalin sa kaman makaho ne, shi ma ba a yaƙarsa. Ka samu irin fada-fadan nan sun zauna a inda suke bautawa abin da suke bautawa, ba ruwansa da taɓa kowa, to a bar shi. Muna tare? In lam yakun ra'ayun lahu musta'malu, in dai ba shi da wani ra'ayi wanda ake aikatawa. Shine bayanin da na yi. Iya da ra'ayi mugu, Ana koya musu tsaurin zuciya da irin za su galaba akan musulmai. In an san haka, kara mashi. Amma idan shi ma rahibun kenan ba, kamar wancan shekul fana din, shi ma rahibun haka, amma ba ruwansa da kowa, ya keɓance kansa, a bar shi. Muna tare? Wal qatlu bin nari wa sammun yahrumu. Yace kaga kisan abokin gaba da wuta ko da guba, yahrumu, yana haramta. Ku duba fa, kashe mutum za a yi, amma sai a ce banda kisa iri kaza. Saboda me? Saboda doka ta Allah. Saboda haka kisa da wuta, a ce tunda mugu ne kaza kaza, ku jefa shi a wuta, ya harumu, yana haramta. Saboda me? Li'annahu la yu'azzibu bin nar illa rabbun nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mai azaba da wuta sai ubangijin wutar. Dan adam ba naka ba ne azaba da wuta. Kuna ji? Wasammun, da guba, a ce tunda kafiri ne ku ba shi guba, ku ba shi fiya fiya ya sha dole. Ayyo, ba a yi. Amma za ku kille kansa, za ku yi masa duk nau'i na kisa, harbewa duk ana yi, da bindiga, da kibiya, sarewa da takwabi, suka da mashi, duk ana yi. Amma banda azaba da wuta, banda azaba da guba. In amkana al-ghairu wa fihim muslimu. Amma inda ba za a yi amfani da wuta ba, ba za a yi amfani da guba ba, in amkana al-ghairu, idan wani wuta, wani guba ya yiwu a same shi a yi amfani da shi. A madadin guba muna da takobi, a madadin wuta muna da bindiga, domin amfani da su. Sai in mun rasa bindiga kuma ya cancanci kisa, mun rasa duk abin da za mu kashe su da shi sai wuta, to a iya amfani da ita a madadin larura. Muna tare? Anan muka tsaya? To, alhamdulillah. To, ku duba baitocin minti 2. Ya wa bihi muslimu, alhali a cikin wannan kafiran akwai musulmi. Matukar a cikinsu akwai musulmi. Ba yi mai ba? Ba yi mai ba, faɗi mana. Ba yi mai ba. Ka ce ba gane ba dai? Ka ce ba a gane ba? Oh, kun gane tunda kun yi tambaya. Eh, shine shamajika ba? A to, karatun ka kaji komai ne? Ai da yawa baka ji ba dama. Waye san shamajika? Na'am? Za ka faɗa mana? To, no. Ba shi ba ne. Falish kenan. Falish kenan.
Wanda yake kumburarren mutum.
Tsumburarre.
Wanda ya kasa girma. Ya yi shekarun girman amma ba su ya tsumbure.
Wanda ya tsumbure kenan. Wanda ya tsumbure.
Eh, saboda ciwo.
Kamar ciwon sikila, gaskiya ne. Ciwon shamajika, ciwon da ba na warkewa ba. Ya ga mutum amma ba mutum. Walsa kuma? Walsa ma tana haka, ga mutum ba mutum? A'a, ba wannan ba nake nufi ba. Ba walsa zai ini a gona yana noma? To ba shi ba. Yayi kama da sikila din dai, shine shamajika. Ana ce zamana. Mardu zamana. Ay muzmin alladhi yadumu. Alladhi yadumu.
Kenan, assalamu alaikum.
Kamar kenan Wani ciwon da zai iya ɗaukar mutum ya karya masa garkuwar jiki kuma ba da magani.
Eh, kuma ba zai ba a tunanin warkewa, kuma ba zai iya yin abin da jama'a suke yi na rayuwa ba.
Na rayuwa ba.
To irinsa shine aka ce idan Allah ya baiwa mutum ɗa irin wannan baligi ya kai wannan matsayi kuma ba yadda zai iya yi wa kansa wani abu, uban zai iya bashi zakka. Eh.
Ba su iya ba shi zakka.
Amma banda irin wanda ba shi ba. To ina ne? Ta farkon littafin bayan an dudduba, ai haza babun da ya ce babun, ma'anansa khabaru mubtada ne mahzuf, ma'anansa ko takadirinsa haza babun, wannan babi ne, wani babi ne. Kun gane? Fi bayani, bayani ne, sai ku gyara shi, a nawa akwai gyara. Fi bayani hukumul jihadi wa ma ya ta'allaqu bihi. Fi bayani hukumul jihadi wa ma ya ta'allaqu bihi. Wannan babi ne da zai bayanin jihadi da abin da ya rataye da jihadi. Wa fi bayani hukumul jizyati, kuma zai bayanin hukuncin jizya, wa miqdariha wa shurutiha, nawa ne jizya kuma sharadinta menene da menene. Wa fi bayani hukmil musabaqati wa shurutiha wa ma yata'allaqu biha, bayanin musabaqa da sharuɗanta da abin da ya rataye da su. Wal babu fil asli ma yumkinu tawassul bihi ila naili maqsudin ka furjati darin wa ghairihi wa ghairiha. Asalin babu a ƙofa, wato babu a lugha asalinsa ƙofa. Sai ce maka ma yumkinu tawassulu bihi ila naili maqsudin, wanda ta hanyarsa ne za ka samu abin nema. Kana so ka shiga masallaci kai sallah ko ka ɗau littafi ka yi karatu ko ka yi kaza, ta wanne wuri za ka samu damar shiga masallaci? To shi ne ce abin da za ka yi amfani da shi ya baka damar saduwa da manufarka. Sai ce kaman ƙofar gida ko waninsa. Wa fi istilah ismun li jumlatin bi masailil ilmi, suna ne da yake ɗaukar taron matsalolin ilimi, almushtarakati fi hukumin, wanda yake tattare a wani hukunci, yashmuluha, wanda yake tattaro su gaba ɗaya. Wa qawluhu fardul jihadi shuru'un, fa shiga cikin bayanin ne wannan. Shuru'un minhu, shiga cikin bayanin jihadi ne, fi bayani hukumul jihadi fi shar'i, a cikin shari'a. Wa hukumuhu annahu fardu kifayatin, to hukuncin jihadi fardu ne wacce wani yake ɗaukewa wani, kama yi fahimu min qawlihi ba'da kifayatin, kamar yadda muka fahimta da ya ce bayan kifaya, bi ma'ana annahu yajibu fil jumlati, ya halatta a dunkule, wa yasqutu bi qiyami ba'd al muslimina an baqihim, idan wasu musulmai suka tsaya a kai to ya sauka akan sauransu, ka iqamati mausimin hajji kulla sanatin wa ghairihi, kaman tsayuwa da wajibin zuwa aikin hajji. Wato idan jama'a duk musulmai suka wofintar da zuwa haji, duk duniya sun yi wa Allah laifi, duk musulmin duniya sun yi wa Allah laifi. Amma idan aka samu masu zuwa, to ana so ɗakin Allah ya samu maziyarta, abubuwan da Allah ya ce a yi, a yi, ko da ba su da yawa.
Min furudil kifaya, faradi ne wanda wani yake ɗaukewa wani. Kama ya'ti alkalamu alaiha insha Allah ta'ala, kamar yadda magana za ta zo a kansa in Allah Maɗaukaki ya so. Akhiral kitabi, a ƙarshen littafin. Yace fi ahammil amkina kifayatan, ay annal jihada fi sabilillahi ta'ala, yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukaki, yajibu kifayatan, yana wajaba a matsayin wani na ɗaukewa wani. Fil amkinatil muhimma, a wurare muhimmai, wa hiya thuhur, su ne kafofi, allati yukhsha dukhulul aduwi minha, wanda ake tsoron abokan gaba za su shigo. Ya ce ƙofofin gari a je a tattare, wajibi ne a yi wannan. Shi yasa a manya-manyan garuruwanmu da ɗaɗɗu za ka samu akwai ganuwa, an kewaye garin da gonaki da gidaje da duk masana'antu suna cikin wannan ganuwa, sai in an yi niyyar fita saboda wani abu na musamman. Dama an yi ƙatuwar ƙofa, an sanya gagarbadau marfin ƙofar da sai an taru ake iya buɗewa. Kuma bayan an yi rami, in ma mutum ya zo kawo hari da doki, sai dai dokin ya faɗa rami. Kai, da an sha wuya, kai yanzu ma ana sha. Kaman in kai misali da Kano, Kano kowace ƙofa da sunanta. Akwai waƙa da suke yi: kai ɗan Kano, gaya min ƙofar Kano. In ɗan Kano kake, gaya min ƙofar Kano. Sai ka ji car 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 an faɗa su. Kuma ba faɗan zan yi ba kuma. Kun gane? Fi biladil muslimina, a garuruwan musulmai, wa'lam, kai mai karatu ka sani, annal jihada fil asli, jihadi a cikin asali, fil asli mushtaqqun min al jahdi bi fatahi al jim, al jahd, wa in jahadaka. Kuna ji? Wa huwa ta'abu, wahalarwa. Wa fi shar'i qitalu muslimin kafiran, a shari'a in an ce jihadi, musulmi ya kashe kafiri, bi ila'i kalimati llahi ta'ala, ba dan morewa ba, ba dan ya ɗiban kuɗinsa ba. Ku ji jama'a, saboda me? Li'ila'i kalimati llahi ta'ala ma'a ayyi walin fi sana, tare da kowane jagora a shekara. Ai anna wujubahu alkifa'i, wajibcinsa na wanda wani yake isarwa wani, kifa'i, yakunu ma'a walil muslimina, tare da jagoran musulmai, fi kulli sanatin ta'ati, duk shekarar take zuwa. Wal muradu bil wali, kuna ji? Waye wali? Daga in aka ce wali, daga wilaya. Saboda haka idan a ƙasarku sunan jiha wilaya, state, za ka ji Balarabe yana ce mata wilaya idan state kuke cewa a garinku. Idan kuna cewa jiha a garinku muhafaza, ko kuma in ce region, idan kuna cewa jiha region a garinku, Balarabe sai ce muhafaza. Akwai waɗanda suke cewa baladiya, local government. Idan kuna ce alhukuma almahalliya, sai a ce local government. To gashi nan dai. Wal muradu bil wali man nasabahu ahlul halli war rabbi, Min almuslimina, waye jagora wanda jagororin musulmai, ahlul halli wal aqd ko wal rabti, duk ɗaya, masu kullawa da warwarewa, suka dora suka ce mun sa ka ka zama shugabanmu. Dan yanzu za a yi zaɓe, ko dai a yi jama'a baki ɗaya, ko kuma da yake mutane nisan hankalinsu ba iri ɗaya ba, sai a zaɓo masu cikar hankali, masu cikar hankali a cikar hankali, a ce ku zaɓa mana ɗaya a cikinku. Shine ahlul halli wal rabti ko wal aqd min al muslimin lin nazari fi masalih al amma wal khassa, dan jagoran ya zama shine mai duba al'amarin maslahar mutane ta gama gari ko keɓantacciya. Wa kana mustawfiyan bi shuruti, kuma yana cika da sharuɗa ne allati tatawaqqafu alaiha sihhatul wilaya, sharuɗa da sai sun cika ingancin jagoranci ya tabbata. Wa bai'ahu nasu ala ta'a, sai a ce kuma to sai su ce jama'a ga wanda muka zaɓo mana, sai duk jama'a kowa zo yi mubaya'a. Ana yin mubaya'a direct mubasharatan, ana yin mubaya'a ghairi mubashira, wato indirect. Ce na yadda da kai ka yi wa wane mubaya'a a madadina, in ka je kai yayi. Kuma ana so akwai da ce kowa ya zo yi mubaya'a da kansa. Ina fata an gane. Kuma mubaya'a ma'anarta daga bai'u ne, ciniki. Kamar ka sayar da rayuwarka gaba ɗaya ga wannan jagora, ka yadda ka bashi ita, za ka yi masa biyayya da ɗa'a, kamar yadda in ka sayar wa mutum kaya za ka bashi kayan, shi kuma ya baka kuɗi. Shi kuma wannan da ka sayar masa kanka da dukiyarka da iyalanka da komai naka ka sayar masa, to shi kuma ya saya ya ɗauka zai kare ka, ko zai rasa ransa. Eh, ba ko zai rasa ransa. Haka ake shugabanci. Amma shugaba yana gudu, an samu matsala ne. In dai ba an cinye gari da yaƙi baki ɗaya ba. A da zamanin sarakuna jarumai sosai, in ana yaƙi, idan sarkin garin ya gudu, to take sai ku naɗa wani. A shi kenan, a wannan ba zai iya ba. In dai ya gudu, to shi ba sarki ba ne. A to kai ka yadda ya dawo ya ce muku me? Ka ce na dawo, ga na dawo. A shi ba zai faɗa ba. Haka ne. Ina ne? Fa yajibul jihadu ma'ahu walau kana ba'da zalika ja'iran. Kun gani bayani na, ko da sarkin ja'iri ne. Me ja'iri? Fasiki. Kar ka ce kai ga ja'irin yaro da Hausa ko da ku daina. Jawru ne, jawru az-zulm fi akamihi zaliman wa fi ko fi ra'iyatihi, kuma ko da azzalimi ne ga talakawansa, to kuma sa biyayya, ku yi da'a, ku yi jihadi a bayansa. Fil ahkami wa zulmu lirra'iyya, idan na'ibansa ne, duk lokacin da zalunci ya bayyana ga wato talakawansa, to wajibi a cire shi wujuban, in ba sarkin ba ne da kansa, na'ibansa ne. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akwai tambaya?
Intikabu ana iya kiransa.
Me? Me kace?
Zaɓe. Zaɓe ana iya kiransa.
A sai ka fara da larabcin tuku.
Intikabu.
Eh?
Intikabu.
Al-intikhab.
Ana kiransa mubaya'a.
Eh, mubaya ne man. Zabe mubaya ne man. In baka yarda da mutum ba, za ka jefa masa kuri'a?
Ko ba haka ba? Yulqu me yake cewa? Tulquna ilaihim bil mawaddati, kuna jefa musu soyayya, kaman jefa ƙuri'a ne. Jefa ƙuri'a jefa soyayya ne. Ka yadda da shi ya kare ka, ya kare mutuncinka, ya kare addininka. Idan ya zama akasin haka, to ya warware alkawarinsa shi kuma. Wa karamak, bismillah.
Wanda aka ce idan zalunci ya bayyana a mataimakin shugaba a cire shi shugaban, wannan ciwon yan alhakin waye ne kenan, kan waye su talakawa?
A'a, talaka ina, ai shi shugaban za a nema a faɗi laifin kuma ya cire shi. Ka gane? Na'am.
Hali da ake na aka shafi abokin gaba
Eh.
yana hannun yana kan dukkan gwamnati ne ko kuma abu ne da niyyar aiki irin wuta ma ya shiga.
Duk abu da zai aikin wuta ai wuta ne. Kamar mai faɗi maji.
Yawwa, kamar misali abu da sami tambayan, kamar yadda misali yakin da aka na Isra'ila da Palestine, akwai makamin da Isra'ila ke zuba suna kira shi white phosphorus. Bincike da na yi na ƙarshe da shi yana aikin wuta ne makamin da yana kona mutum har kashi. Sai yanzu ya kasance abu sanan gaba suna jefa muku irin wannan makami. Ya halatta ko kuma ya saboda yaƙin ne yaƙi ne ko magana?
Duka wannan duka za mu zo kansa. Ya halatta. A nan ma ai misali ba ana nan za ku ga an ambaci kwari da baka da garkuwa irin ta riƙewa hannun nan da bindiga harba ka gudu da mashi da za a jefa a caka da takwabi da sauransu. Da wannan a wannan zamanin za a yi yaƙi? Eh? Aka ji maganan dawaki, wa aitu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli, da su za a yi yaƙin yanzu? A'a, yanzu ana zamanin yaƙi da jirage marasa matuƙi, ana sarrafa su daga wata duniya, je su yi yaƙi su dawo. In ma aka harbe su, ka harba banza, itace ba mutum a ciki. Saboda haka duk duniya tana canjawa, musulunci kuma ba jamidi ba ne, ba sandararren abu ne baya motsawa ba. In mun zo gun za mu ƙara bayani insha Allah. Sai wa? Ka riga shi ko riga? To. Amin.
Abin da ya shafi hari da aka yi ƙananan yara marasa lafiya a wajen jihadi.
Na'am.
Ba kana ko la kuma yana mana bayani cewa in an samu mutumin da ya tsufa amma yana da ƙwarewa a yaƙi, ya iya mana musulunci ya ba da dama A kashe shi.
A kashe shi.
To ya yi mace kuma wacce take ita ma?
A ita ma haka ne? A za ka kashe ta kai. Wai, ai muguwa ce. Ai za ta koyar da mutum 1000 ma. Ai ba kyau. Eh, lokacin da matan ma suka ɗebo makamai, su matan suka ɗebo makamai, to haɗa da su. Amma mu lokacin da mata suna gida, suna kwance suna ayyukansu, ba ruwanmu da su. Haka kuma mu ma idan yaƙi ya zo gida, bayan maza a ce kowa ta ɗau taɓarya da muciya da bulugari, mai mata huɗu, shi na biyar, kaga ai an samu gari guda, ga 'ya'yansa guda 20, kaga ai an samu ƙarfin gwiwa. Kaji yadda ake yi. Alaikum salam.
Malam, ni tambaya na akan addu'ar shiga makabartar nan.
Eh.
Idan an yi addu'a an shiga makabarta, ana binne gawa, ko an gama binne gawa, sai ga sun je jikin kabari sun tsuguna suna kabari addu'a. Suna addu'a wa wanda ya rasu.
Eh.
To shi hakan ya samu asali?
Eh, ya samo asali, ko da yake tsayawa aka ce ayi. Tsayawa ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi haka ko yayi haka, an yi haka duk a zamaninsa da bayansa. Ya ce irhamu akhikum was'alu lahu tasbita fa innahu al'ana yus'al. Yace ku nemi gafara ma dan uwanku, Ku nema masa tathbit, tabbas a wurin amsa tambaya. Yake wasabit mantiqahu inda al-mas'alati. Ana cikin sallar gawa, in an zo tambayar kabari, ku loƙa masa Allah ya ba da amsa daidai. Fa innahu al'ana yus'al, yanzu nan an fara tambayarsa. To daidai lokacin da aka fara tambayarsa nan ake so ka yi masa addu'a din, Allah ya bashi ikon ya faɗi amsa daidai. Amma ban ga inda aka ce a tsugunna din ba, tsayawa aka ce, yaqifu aka ce. Wannan shi ne abin da na sani ni. Na ƙarshe waye? Alhamdulillah.